بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shine faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar 21 ko ga watan 12, watan Zulhijja, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442, wanda yau ita ce ranar 31 ga watan 7, haka ne ko? Shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Gimbiya Street a nan Area 11, babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na Sharhu Sunna, rubutawar babban malami Imamul Barbahari, Allah ya ji kansa. Da kamar yadda aka sani, shi Imamul Barbahari an haife shi ne a ƙarni na uku, ya rasu a ƙarni na huɗu. Yana cikin ƙarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul quruni ƙarni, mafi alkhairin jama'a waɗanda na rayu a ciki, wato shekara 100 waɗanda na rayu a ciki. Thumma allazina yalunahum, sai ɗarin da za su biyo baya. Thumma allazina yalunahum, sai ɗarin da za su biyo baya. To shi Imamul Barbahari an haife shi a cikin wannan shekara ta 300 da Annabi ya ambata, ya kuma rasu shekara ta 400 da kaɗan, wato yana cikin waɗanda suka rayu a cikin alƙurunul mufaddala, ƙarnoni masu daraja, masu falala. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa. A wannan darasi na 53 ga waɗanda suke bin karatun tuni, qala al-mu'allifu rahimahullah, babban malami ya ce wa ikhlasul amali lillahi, wato tsarkake aiki gawa lillahi, ga Allah. Ikhlasul amal, wato kamata ya yi wannan karatun a tashi akan wannan kalma. Abinda Bahaushe kan ce, iska na wahalar da mai kayan kara ko? Babu abin da ke wahalar da musulmi yanzu a duniya yanzu irin ikhlasi. Eh, yi don Allah. Duk rigimar da kana jin malamai suna yi, rashin ikhlasi ne. Duk rigimar da 'yan siyasa ke yi, rashin ikhlasi ne. Duk rigingimun 'yan kasuwa, rashin ikhlasi ne. Inda akwai yi don Allah, yin abu domin Allah, to za mu samu sauƙi cikin al'amuranmu na addini da al'amuranmu na rayuwa. Ana ganewa ko? Rashin ikhlasi shi ke sa mutum wannan fa ya fi shi ilimi, amma shi zai so ya shiga gabansa. Ban san ko kuna fahimtar wannan ba. Ya fi shi ilimin abin, amma zai so ya shiga gabansa. Kuma duk inda ka je cikin malaman addini, cikin limamai, wallahi magana haka take. Ana ganewa? Haka za ka samu abin. Idan mutum yana da ikhlasi, yana da tsoron Allah, da an cewa na zo ka yi kaza, sai ya ga ga wanda ya fi shi iyawa, sai ya ce a'a, wane ya fi ni cancanta. Kaga wannan alama ce ta ikhlasi. Eh, alama ce ta ikhlasi, mutum ya gabatar da wanda ya ɗaran masa, ba ya nuna sai ya shiga gabansa ba. To amma yanzu ba har rikici za ka gana yi, ba wani abu ya janyo mana face rashin ikhlasi. Bahaushe na ce mai na gaba ba ya gabata. Eh, mai na gaba ba ya gabata. Eh, ce wannan shine da yawa na sha zuwa majalisi.
Ana koyar da Alkur'ani da ƙira'o'insa. Ga wanda ya fi sanin abin an sani, amma an ɗauki wanda ba shi ba an sa shi. Duk lokacin da ya gama karatun nan, sai wanda ya fi shi iya wannan ya ce wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza ba daidai ba ne. Yanzu idan akwai ikhlasi, me ya kamata? Eh, ilimin nan bangare bangare ne. Kai riƙe, ni na riƙe wani gefen. Ana ganewa? Sai in koma ɓangaren sallah ko alwala ko wani ɓangaren tafsiri. Wannan ikhlasi da malam ya ce wa ikhlasul amali lillah, tsarkake aiki ga Allah. Ko sadaka za kai, idan ba Allah ya taimake ka ba, ka yin ta don Allah. Ana ganewa? Idan ba Allah ya lulluɓe ka da taimakonsa ba, sadakan ma ba ka yin ta don Allah. Shaidan zai zo ya ce wane da wane suna kallon ka, za a ce kai mai taimakon addini. Shaidan, Allah ya tsare mu daga sharrinsa. A cikin sharhi, babban malami Fauzan al-Fauzan, Allah ya ji kansa, ya ce ikhlasul amali lillahi, tsarkake aiki ga Allah, huwa Allah ya kuna fihi shirkun, shine kada a samu shirka a ciki. Kana yi wa Allah kuma kana yi wa wani. Ana ganewa? Duk wanda ya zo ya sallah don ya burge wani, ce Allahu akbar, don ya burge wani, a ce kai wani ya iya sallah, yanzu wane yake bauta ba Allah ba. Idan kuma ya yi dan ya ba wani haushi, to tunda dai wane baya so a saki hannu, bari ni in saki. Ana ganewa? Wane bai so a riƙe hannu, to bari sai na riƙe ne. To yanzu in ka gama riƙe hannun ko sakin hannun, ka je ya baka lada, amma ba Allah ba. Idan ba Allah kai ma wanda kai ba haushi ba, dai ka ba da haushin ba, to ladaka kenan. Ba a ibadar Allah don a ba da haushi, kuma ba a yi don a burge. Jama'a na ganewa? Ba a ibadar Allah don a ba wani haushi, kuma ba a yi don a burge wani, sai dai a yi don wa? Don Allah. Allah ta'ala ya ce duk wanda ya aikata wani aiki wa ashraka fihi ma'i gairi, ya shigo da wani cikin aikin ta hanyar son ya burge shi ko ya ɓata masa, Allah ta'ala cikin hadithul qudus ya ce taraktuhu wa shirku, zan yi watsi da shi da shirkarsa, ba zan karɓa ba. Ashe kaga Allah ya kuna fihi mai shirkun. Fallahu la yaqbalu min al'amali illa ma kana khalisan liwajhihi. Shi fa Allah baya karɓan aiki sai wanda tsantsa domin sa akai. Ana ganewa? Tsantsa domin sa akai. Shi yasa wannan gaba ta yin aiki tsantsa domin Allah, to a nan shaidan yayi gida ya tare. Musamman kana karanta littafin nan Talbis Iblis, duk yadda mutum ya kai, to shaidan sai ya zo mishi. Mutum yana cikin ba da sallah, ana tahajjudi, shaidan ya zo ya ce kai, kai fa Alaramma ne, kana ta zuba karatu. Ana gane wai shaidan bala'i ne. Eh, ba ka gane kana bin wani bashi sai kana cikin sallah. Ba ka tuno matsala da ta dame ka da wani abin da sai kana cikin. Yadda za ka san shaidan yana kawo hari a ko da yaushe, to haka lokacin da za ka ba da ₦100 a addini, shaidan zai ce ai akwai abu kaza baka siya ba, har ma ya kawo maka hadisi ya ce an ce ɗaukan nauyin iyalinka ma sadaka ne, da haka ka bar wannan sadaka ka ɗauki nauyin iyalinka. Shaidan ya kawo ma hadisi don ya fi ka sanin hadisi. Eh, sai ya kawo ma don karkai. Wannan aikin shaidan ne. Idan ka matsa sai ka yi, sai ce to maimakon ₦100 ɗan ba da 50 mana, ina laifi? Ai cewa aka yi aiki abin nan wato baya karanci ko yau da ta kawo maka hadisan da suka nuna koda kaɗan ne sai sa ka yi kaɗan. Idan ka dage sai ka ba da ₦100n dole, sai ce to duba wane da wane suna kallon ka. Ana ganewa? Ai dan ka burge su. Yanzu sai ka tashi daga yi dan Allah ka koma don wani da wani. Idan ka dage ka yi don Allah, to sai kuma ya shigo maka ta ɓangaren mai, ta ɓangaren gori, wanda Allah ta'ala ce ya ku masu imani la tubtilu, sai ce mai a'mala sadaqatikum bil manni wal adha.
Sadaqat, kar ku bata sadakokinku da gori da cutarwa. Ai wane ni na mai kaza, in ba dan ni ba da bai karatu ba. Wane ni na mai kaza, in ba dan ni ba da bai samu jari ba. Wane ni na mai kaza. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Sai ka ce kallazi yunfiqu malahu ri'a'an nasi, kamar wanda yake ba da dukiyarsa don mutane su gani. Yaya? Wani wuri, wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas, wa'anda suke ba da dukiya don mutane su gani. Wala yu'minu billahi wala bil yawmil akhir. Wanda yake haka bai yarda da Allah ba da ranar lahira da sakamakon da za a yi wannan ranar. Saboda me? Shedan ya dabaibaye shi, ya zama abokinsa. Sai Allah ta'ala ce wa man yakuni shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina. Wanda shaidan ya zama abokinsa ya dabaibaye shi, kai tir da aboki a ce shaidan ne abokinka. Jama'a muna ganewa? Don haka Allah bai karɓan aiki sai wanda ya zama khalisan liwajhihi, laysa fihi shirkun, laysa fihi shirkun, ba shirka ciki. Wa hadha ahadu shartai qabulil amali. To yin aiki don Allah wanda ba a shigo da kowa a ciki ba, ɗaya ne daga cikin sharuɗa guda biyu na karɓar aiki. Aikin hajjinka da kake yi ko za ka yi, in bai haɗa wannan sharaɗi biyu ba, ba ruwan Allah da shi. Sallarka idan ba ta samu wannan sharaɗi guda biyu ba, ba ruwan Allah da ita. Duk abin da kake yi sai ya haɗa me? Waɗannan sharuɗa guda biyu. To yanzu mun ji guda ɗaya. Menene sharaɗin? Yin aiki don Allah ko wa Allah ya kuna fihi shirkun, kar a samu shirka. Sai asharɗu Thani, sharaɗi na nawa? Na biyu, almutaba'a. Nan ma akwai wahala. Bin annabi. Bin wa? Bin annabi. Ka yi abu yanda annabi ya yi. Yau da za ga mutum yana yin abu ba irin na annabi ba, da yake yanzu an fito mutane da wani karatu na son zuciya, sai a ce ina annabi ya hana ko? To shi ba hane-hane ya kawo shi ba, ya zo ne wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wannan yana nan. Ku riƙe annabin, in ya hana ku abu ku hannu. Wannan yana nan. Akwai ayoyi da dama cikin Ƙur'ani da suke nuna wato muhimmanci ko wajibcin bin annabi. Ana ganewa ai? Misali kaman ayar da take magana kan koyi. Kai, subhanallah, kaga ayar sai ta gudu. Allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiya, wannan akan mutaba'a. Waccan aya nake nema nan, fi rasulillahi uswatun hasana. In dai abun koyi mai kyau kake nema, to yana nan ga manzon Allah, uswatun hasana. Abun koyi mai kyau, ba wani wanda zai kawo abun koyi mai kyau a sallah, a azumi, a zakka, a ɗabi'a, a zamantakewa irin manzon Allah. Babu wanda zai kawo zikiri mai kyau irin na annabi. Babu wanda zai kawo wani salati ko wata ibada mai kyau irin ta annabi. Don haka ko da akwai ta wani, to ta annabi ta fi kyau. To a bar wancan mana, a yi ta annabi, a zauna lafiya. Kaga ba jayayya tsakanin ni da kai. Ga yadda annabi ya koyar: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, har zuwa ƙarshe. Ko da kai kana da wata siga taka ta yin salati ga annabi, da wanda annabi ya koyar da kansa da wanda kai ka kawo, wanda ya fi kyau? Ka yi hukunci. Wannan kai ne ka kawo a matsayinka na balarabi wanda ya iya larabci. Wannan kuma annabi ya kawo shi. Don Allah nawa ya fi kyau? Ko da ka kawo siga mai kyau, to ina ga wanda ya ce alfatihu lima ugulika, da aka tambaye shi ce ina annabi ya hana? Saboda waɗanda ke bin sa ya san ba su da ilimin da za su kalubalance shi. Asalin addini ba za ka yi ba sai an ce ka yi. Wannan sallah da muke yi, to asalinta ba za mu yi ba sai Allah ya ce mu yi. A ina Allah ya ce mu yi?
Wa aqimus salata, ku tsaye da sallah. Kenan Allah ya ce mu yi mai sallah, shi yasa muke yi. To kai ma abin da ka kawo, ina aka ce a yi shi? In ka ce ina aka hana, ka ɗauko wa kanka aiki mai yawa. Ashe kenan addinin mu bai da ka'ida, kowa ya abin da ya ga dama sai in an samu inda aka hana. Akwai abubuwan da ba a ce komi a kai ba, to amma ba za ka je ka yi ba sai addini ya ce ka yi. Mutaba'an nan tana da muhimmanci. Ka yi abu yadda annabi ya yi, ka bi abu yadda annabi ya zo da shi, sai ka zauna lafiya. Eh, idan ba haka ba za a samu fauza. Idan na je ɗakin Ka'aba ana ɗawafi, mutum 50 suna ɗawafi haka, sun sa Ka'aba hannun hagu suna zagayawa haka ko? Sai mu 50 muka zo muna zagayawa haka, ɗawafin zai yi daɗi? Suka ce kai, ga yadda annabi ya ɗawafi fa, yana sa Ka'aba hannun hagu ya zagaya. Su wancan, a ku nuna mana inda annabi ya hana a sa ta hannun dama, ku nuna mana ina annabi ya hana. Kaga waɗannan ba za su iya kawo inda annabi ya hana ba. Ya ce kar ku sa Ka'aba hannun dama, ina ya hana? Babu. Yanzu da waɗanda suka ce ga yadda annabi ya yi, ya sa Ka'aba hannun hagunsa ya yi ɗawafi, ko ba haka ba? Da waɗanda suka ce ina ya hana, su ake kan addini? To fa 'yan Salatul Fati da ka tambaye sai su ce ina annabi ya hana. 'Yan maulidi da ka tambaye sai su ce ina annabi ya hana. Ba ina ya hana ba ne maganar, ya annabin ya yi. Kuma ya ce babu wani alkhairi face sai da na nuna muku, kuma babu wani sharri sai da na tsawatar da ku. In dai abu akwai lada, to annabi ya koyar da shi. Jama'a kuna fahimta? Yau duk wanda ya taba zuwa aikin haji zai gaya ma, ni dai inda a ra'ayina ne, a fahimta ta, ya kamata Ka'aba tana hannun dama ana zagayawa haka, a sa ta a dama. To amma tun da mai Ka'aba ba haka yake so ba, kai kuma Ka'aba ba taka bace, kai malam bari in bar naka in yi ta mai Ka'aba dan shi zai biya ni. Ana gane ai. Kuma annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce khudhu anni manasikakum. Bai ƙyale mu mu yi aikin hajji da kanmu ba. Allah ta'ala ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillahi, ku cika hajji da umara domin Allah. Ba haka Allah ya ce ba? To ya za mu yi hajjin? Sai annabi ya ce khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku a wurina. Aka ga yadda annabi ya ɗauko daga miƙati, da inda ya ɗauko da miƙatin da ya ɗauko harami daga can, da yadda duk abubuwan da annabi ya yi, sai ya ce fala'alli la alqakum ba'da ami hadha. Ku koyi aikin nan da kyau, ta yiwu daga bana ba za mu sake haɗuwa da ku ba sai filin alƙiyama. Kuma haka aka yi. Shine hajjin annabi na farko, shine na ƙarshe, yadda aka koya. Shi yasa wani mutum, idan ka duba littafin Albid'atu wa Atharuha Sayyi fil Umma, wani mutum ne ya zo wajen Imamu Malik ya ce ya Aba Abdullah, min aina ahrum? Ba tambaya ya zo na yi ba. Ya kai baban Abdullah, daga ina ya kamata in ɗauko harama a matsayina na mutumin Madina? Daga ina zan ɗauki harama da aikin hajji? Imam Malik ya ce daga Zulhulaifa. Ba shine miƙatu ahlul Madina ba? Daga nan za ka ɗauka. Sai mutumin ya ce inni uridu an aharuma minal masjidi, ni ina so in ɗauko haramata daga masallacin Annabi. Tare da cewa masallacin Annabi da Zulhulaifa ai akwai tafiya, magana ce ba aikan ganuwa ba. Ya ce yana so ya ƙara, wanda zai ƙara wa kansa aiki kenan, yana so ya daga masallacin Annabi. Kai ya ce min indil kabari, saboda ma ƙaunar shiga annabi, ya ce ni ina son ɗauko haramata daga daidai kabarin annabi a nan masallaci, haka nake son yi, buƙata ta kenan. Sai Imamu Malik ya ce inni akhsha alaikal fitna, ina ji maka tsoron kar ka fada cikin fitina. Sai bashi haka. Sai mutumin ya tashi daga tambaya ya koma jayayya. Sai ya ce wa ayyu fitnatin fi hadhihi, wace irin fitina kuma? Inna ma hiya amyalun aziduha. Allah shiga fata malam, ai wasu 'yan mil ne zan dan ƙara, ni na ga dama na ƙara fa, so nake in ƙara dan ladata ta ƙaru, ɗan ƙari ne zan yi. Eh, ɗan ƙari kamar raka'o'i ne, ina son ɗan ƙara, ai ka gani na ƙara wa kaina. Inna ma hiya amyalun aziduha. Sai.
Sai Imamu Malik ya ce, wa ayyu fitnatin a'azamu min an tara annaka sabaqta Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fadila? Wata fitina tafi ka riƙa ganin kai kafi Annabi wata falala, kafi Annabi son lada, kafi Annabi ƙaunar lada da son yin aikin lada. Shi Annabi ya yi a Zulhulaifa, kai kuma ka wuce can gaba domin naka yafi na Annabi. Akwai fitina da tafi? Ana ganewa? Imam Malik ya tambaye shi, sai ce, to bari in baka guzuri ka tafi da shi gida. Allah ta'ala ya ce, falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi, masu saba wa umarnin Annabi su ji tsoron an tusibahum fitnatun, kada wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai radadi ta same su. Kai ka san fitintunun da muke ciki a yau, wallahi hada saba wa Annabi Muhammad. Ana ganewa? Ga tsarin Annabi, amma sai mu aje mu ɗauko ganinmu. Malam, idan za a yi addini da ganina, kai ma a yi da ganinka, ita ma da ganinta, su ma da ganinsu, malam, gaba ɗaya ruɗewa addinin zai, za a rasa meye ma addinin, meye ma baya ciki. Ni a gani na ba laifi ba ne dan an wa mutum mutuwa ya dafa abinci mutane sun ci, ai sadaka ce. Wato kafi Annabi iya sadaka, in na fahimce ka da kyau. Ko ba ka ba? Kafin a mutu a gidanka, an mutu a gidan Annabi. Ko yayayi da aka mutu a gidansa? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Muna ganewa? Idan aure ne za a yi, sai to meye laifi dan an taro an yi kaza, an yi kaza? Kafin a yi aure a gidanka, an yi a gidan Annabi. Yar Annabi ma ta fitawa daraja, ta fita ka daraja. Fatima yar aljanna, Siddiqa, diyar manzon Allah, menene aka kai a gidanta? Me aka yi? Malam, sabawa Annabi da muka yi, muka shiga rudani. To yau gashi nan mun rasa gane wai ina ma za mu. To don haka mutaba'a, bin Annabi a wajen aiki, a yi yadda Annabi ya yi, shine zama lafiya. Wata rana an ga Abdullahi dan Umar yana yawaita wani abu. Wata bishiya ce, idan ya zo sai ya dan sauka a doki, ya zagaya, ya zagaya, sai ya zo ya zauna. Da aka tambaye shi, me yasa kake? Ce, a ban san dalili ba, na ga Annabi yana yi, ni ma nake yi. Ana gane ba? Waɗannan sahabbai su ne masoyan manzan Allah. An gane ai? Yawwa, game da son manzan Allah, kai ɗan hawan feda ne, ɗani kake, amma masoya Annabi Muhammad su ne sahabban nan. So don haka abu na biyu, sharaɗin karɓar aiki bayan an yi don Allah, sai almutaba'a, abu Annabi, wal amalu bis sunna, da yin aiki da sunnar Manzon Allah, bi an yakuna al'amalu muwafiqan li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan aikin ya dace da karantarwar manzon Allah. Fala yakunu fihi bid'atun, kar a samu bid'a ciki, kar a samu me? Bid'a. Wani abin da aka kago a cikin addini wanda baya ciki. Ana fahimta? Akwai abubuwan da lokacin da aka kago su, ƙarshe wanda ya yi shi ba da wata niyya ya ba, amma yau abin ya zama wa mutane fitina. Misali, ka ɗauki maulidi. Abin da ya sa muke misali da shi, don mutane suna yawaita yi. Wanda ya ga cewa zai yi maulidin nan, ba malami ba ne shi, kuma ba ma wani mutum ba ne shi a cikin addinin ta fuskar dai sanin addini, gani yayi kawai ya kamata saboda son shiga Annabi ya yanka shanu, ya dafa abinci, ya kira mutane, ya tuna da ranar haihuwar manzon Allah. Da ya aikata haka, ana ganewa ai, shekara mai zuwa sai wasu suka yi koyi da shi. Kaga man sanna sunnatan sayyi'a, wanda ya sunnanta sunna mummuna, to falahu wuzruha, yana da zunubinta, wa wuziru man amila biha, da zunubin wanda ya bi wannan aikin har ranar tashi alkiyama. Wa ya sa shi? Wa ya aike shi? Yanzu don Allah, da wannan mutum da ya zo bayan shekara 500 zuwa 600 da rasuwa Annabi, da waɗanda suka rayu da Annabi, suka ci abinci da shi, suka kwana wuri ɗaya da shi, suka yi jihadi da shi, suka yi ayyuka tare da wannan mutum da waɗancan, wa ya fi son Annabi? Eh, me yasa Abubakar bai yanka shanun yayi ba? Me yasa Umar bai yi ba?
Me yasa Abu Huraira bai yi ba? Me yasa Usmanu bai yi ba? Me yasa manya-manyan sahabbai ba su yi ba? Yanzu wannan abin da ake yi, duk wanda ya san shekara, barin da ya kaɗan, wato daidai shekaru na yawa, kamar misali ne ka ce 35 baya zuwa yau, duk wanda yake zuwa taron maulidi ya san cewa gida ɗaya ake maulidi a unguwa an gama. Haka ne ko ba haka ba? Amma yanzu sai a yi maulidi sama da 30 a unguwa ɗaya, a saka wasu abubuwa yadda ka san dai abin da kamar gidan giya, irin wannan fulawa fulawa irin na gidan giyan nan, haka ake yi. Ya haka suke yi kamar gidan giya. In dai baka san me za a yi nan ba, yadda ka san dai gidan giya ana decoration din shi ko, haka suke yi. Da ana karatun Qur'ani a kwana, yanzu abin ya koma wani abu daban, sai a kira wani mawaki da manya-manyan ganguna. Mu dai muna ƙanana muna zuwa maulidi, ban taɓa ganin ganga a wurin maulidi ba. Amma yanzu mai har DJ ake kira. Ya DJ. To kaji a zagaye gari da kiɗa, abin yana ta ƙara, sharrin na ta ƙara ƙaruwa. Me yasa? Duk abin da yake ba Allah ya ce ba, ba annabi ya ce ba, to ba za ka samu ba ya da tsayayyar kaifiya. Yaya za a yi shi? Tunda ai ba shi a littafi. Jama'a muna fahimta? Irin waɗannan ayyuka suna nan da dama waɗanda aka shigo da su cikin addini suka zama mutane fitina. Wani mutum yake cewa shi wallahi maulidin nan ya zama mushi fitina, domin idan maulidi ya zo a sa ya ba da kuɗin kaza, ya ba da kuɗin kaza, a wa yara ɗinkin maulidi. Ya ce wahala yake sha, gara mai sallah da maulidi, saboda ya fi samun sauƙi da sallah akan lokacin maulidi. Ana ganewa? Wa ya shar'anta shi? Wa ya sa a yi? Duk abin da ka ga yana da wahala za ka samu ba shari'a ba ne, ƙago shi aka yi. Ana ganewa? Ba magana ba ce ta izala. A tun kafin a haifi 'yan izala gaba ɗaya, tun ba a haife su ba malamai suke inkarin maulidi. Eh, Shehu Dan Fodiyo da ya rasu shekara kusan 300 baya, a kaga shi bai shiga izala ba, tunda kun ce izala shekara ta 40 ko 50, ko ba haka ba? Shi Shehu Dan Fodiyo shekara 300 baya, a cikin littafansa Bayanul Bidai da sauransu yake cewa, kai nan ma cikin abin nan Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, yake cewa daga cikin abin da mutane suke yi min al-ihtifali bil maulidin nabawi, na yin bikin maulidin annabi, ta ce fa huwa bid'atun makaruha, biɗa ce a bar kyama. To shi ma Dan Fodiyo dan izala ne. In kun ba mu shi gaba ɗaya mu karɓe nan, kar a zo ta rana kuma ku cewa Dan Fodiyo dan Tijaniya ne, to ko ba haka ba? In kun ba mu, kun ba mu. Ato magana ce ta gaskiya. Idan aka faɗi gaskiya a Turkiya, idan ka je Iraki sai ga gaskiya ta yi daidai. In ka zo Najeriya duk gaskiya guda ɗaya ce. Ana ganewa? So da gaskiya mai sunanta gaskiya. Mutaba'a, yin abu yadda annabi ya yi, yana da matukan muhimmanci. Eh, akwai abubuwa da dama kamar shafa akan kufi. Ali dan Abi Talib ya ce inda addini ra'ayi ne, ƙasa ya kamata in shafa, dan nan ne ake sa ran datti da najasa. Amma musulunci sai a shafi sama. Eh, saboda ba yadda kake so ba, yadda ya dace ake yi. Kai za ka ga yadda ya kamata. To tunda ba kai ba ne a shari'u mai shar'anta shari'a, dole ka haƙura. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka fala yakunu fihi bid'atun li'anna Allah la yaqbalu al-bid'a. Allah bai karɓan bid'a. Allah baya karɓan me? Bid'a. In dai abu ba shi ya ce ayi ba, dukkansa baya so. In dai ba shi ya ce ayi ba, in dai ba annabi ya koyar ba, eh, biɗa, kirkirar biɗa. Bal yu'aqibu alaiha, Allah yana yin uquba ne ga wanda ya aikata biɗa. Walau at'aba al-insanu nafsahu bi amalin, da mutum zai ba kansa wahala ya aikata wani aiki, ya yi azumi don a ce kai ai wani akwai ibada, azumin nan na Litinin da Alhamis baya wuce shi. In dai dan haka yayi, dan a faɗa ko dan a gani, malam ba mai biyan shi sai masu faɗi ɗin nan, amma bai da komai wurin Allah. Da mutum zai wahalar da kansa da wani aiki, lam yukhlis fihi ko Fihi lillahi, bai yi wannan aikin ya tsarkake shi don Allah ba, to wannan aikin haba'un manthurun ne, ƙura ce a bar sheƙewa. Ya zama mai ƙura a bar. Inda zai wahalar da kansa ya yi aiki saɓanin karantarwar annabi, eh, saɓanin karantarwar annabi, bai dace da sunnar annabi ba, fa innahu mardudun, an mayar masa, ba a so, ba a so. Ya annabi yayi? Ya yayi wanka? Ya yayi tafiya? Ya ya shiga bayi? Ya ya ci abinci? Muna ganewa? Duk abin da zaka yi, ya annabi yayi. Sallan nan fa sai dai ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga ina yi. Ya kamata sallarka ta zama tana da isnadi daga manzon Allah. Eh, to kaji, ku yi sallah yadda kuka ga ina yi. To kaji, da Allah ta'ala ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, lallai Allah da mala'iku suna wa annabi salati, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, sai ce sallu alaihi wa sallimu taslima. Ba haka ya ce ba? A mai salati. Waɗanda ake maganan nan da su ba irin ni da kai ba ne. Ni da kai nan ko mun ji larabci, to muna jan shi ne yana jan mu. Eh, ko ba haka ba? Ba harshen mu ba ne. Ƴaƴan Larabawa, ƴaƴan Ƙuraishawa, wanda wani saboda sanin makwantan larabci idan ya fara waƙe mai ƙarewa da ba'u, idan zai yi baiti 1000 ba zai karye ba, haka zai ƙare saboda sanin harshe. Amma bai ce bari ya yi larabcin da harshen shi ba ya wa annabi salatin. Sai suka ce ya Rasulallah. Su sahabbai ba karambani, a'a, ba yan karambani ba ne sahabbai, eh, ba karambani. To kaji, suka ce ya Rasulallah, ya jakadan Allah, umirna an nusalli alaika, an umarce mu mu gaida ka mu ma salati. Kaifa nusalli alaika? To yaya za mu maka salatin? Koya mana, eh, koya mana. Sai ce ƙulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita, har zuwa ƙarshe. Eh, yanzu wannan ba shine salati mai asali ba? To tunda kai naka ba a koyar da shi ba, ni da kai mun yadda annabin bai koyar da shi ba, ka aje shi mana mu daina rigima, ga wanda yake original. Eh, ka bar magana photocopy. Eh, yaya ya jama'a, wa'annan Larabawa ne, amma babu wanda ya karambanin kirkiro larabci da kansa ya yi wa annabi salati, ba su yi ba, saboda mutaba'a. Saboda me? Mutaba'a. Ina ne nake gaya muku wani ya same ni da littafi, yana gaya min ne ya rubuta littafi akan yi wa annabi salati, ya kawo salati a ciki sun kai guda 100, duk matattun salati kakab, ba guda ɗaya wanda ya zo daga annabi. Saboda ƙasar ba doka, ka zauna a ɗakin ka ka rubuto abin da ka ga dama, ka kai maɗabba'a a buga, kuma ka sayar a kasuwa, ba mai ce maka dan me. Kaga ranar ƙasar Saudiya kenan, kai ka isa ka ɗau littafi a nan ka shiga da shi? In dai addini ka zo da shi, suna da irin shi, ka aje naka, in ka je ka ɗauki littafi a can, har kyauta ma za su baka. Eh, bare ka je ka shiga musu da kamiyamiya. Mu ma irin wannan rudanin ne aka shigo mana da Shi'a da miyagun ɗabi'u da miyagun aƙidu, saboda mutum zai je ɗebo abin da ya ɗebo ya kawo. Wanda ai 'yan Shi'a kana ganin su ga suna a masallacin Madina ana salloli na azahar, la'asar, magariba, sha'i, suna gefe suna karanta wani littafi da yaran su na Iran. Ba sa bin jami'i. Wannan ni ganin ido na ne, ba su bi. Suna nan za su yi gungu ana karanta musu abin da ke karanta musu. Bid'a masifa ce, Allah ya tsare mu. Mu bi annabi mu zauna lafiya. To kaji, wala yaqbalu illa bi hadaini shartaini, haka ne? Wala yuqbalu illa bi hadaini shartaini, ba a karɓa aiki sai ya cika wannan sharadi guda biyu. Na farko yi dan Allah, na biyu fa Eh? Mutaba'a, yi yanda annabi ya yi, a tsaya inda annabi ya tsaya. 33 ya yi, kai ma ka yi. Da hannu ya yi tasbihi, kai ma ka yi. Ka san yanzu an ɗauka carbi ma imani ne. Kaga mutum da dogon carbi yana ta kayansa, kuma abu ne da aka samu ma asali daga arna, irin 'yan addinin Buza da 'yan addinin bai da wani asali. Sha in fa kana faɗin haka, a to ba za a faɗi ba. Wai Aisha matar manzon Allah ita ce bata iya kirge ba, wato kirge na ƙwace mata. Eh, don haka sai abu ne ina da nauyin faɗi, wai sai annabi ya samo ƙwallon aduwa ne ko menene, sai ya huhuda, sai ya sa a zare, sai ba ta tana ja. To annabi da ya ce man kazaba alayya, duk wanda ya mun ƙarya muta'ammidan da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya nemi wurin zaman sa a wuta. Wannan ƙarya ce ake wa annabi, ba gaskiya ba ne sam. Yanzu Aisha radiyallahu anha da annabi ya ce khudhu nisfa ilmakum inna man Aisha, rabin ilimin addinin musuluncin annabi ya ce ku neme shi wurinta, ta naɗe shi a kanta, yana nan wurinta. Amma duk ilimin da ta naɗe sai ta kasa riƙe carbi. Ba mala ya rabin ilimin addinin yana wurinta, amma kuma wajen ƙirgen tasbihi bata iya ba, sai an sa mata ƙwallon aduwa an ƙirga mata. Ai kaga wannan tanakudi ne. Eh, idan ka cire Abu Huraira wanda ya fi kowa hadisan manzan Allah, mutum na biyu sai Anas dan Malik, mutum na uku sai Ummuna Aisha, sai Abdullahi dan Umar. Ita ce mutum na uku, wasu na kai ta na huɗu. Annabi ya faɗi magana doguwa, duk ta riƙe kalma kalma, harafi harafi, ba canjin wasali, amma ta kasa riƙe tasbihi. Haba mala, ya kamata mu riƙe yin magana da za ta karɓu. A yi magana da za ta karɓu. Wai ta nan aka raɓe shi sa za ga wani ga carbin amma shar kawai ke ja shar shi. Ato a hawa wala, ai shi ma me yake faɗa bai sani ba. Ni da wani ya gaya min gaskiya, ya ce shi dai idan ya riƙe carbin nan yana tunawa da tasbihin ya riƙe ibada. Ka ga da gaskiya, shi bai ci addini ba ne, amma yana tunawa. Eh, wani ya gani da carbi ya ce to kuma kai, na ce ah, wannan ai a makarantar boko ne, ni ban ci addini ba ne. Eh, akwai abubuwa na formula da waye da kake so ka haddace, to in na ɗauko carbin nan sai in karanta sau kaza, ba fa zan gaya muku ba, saboda ni ba na riƙe abu da wuri, sai in ta yi har in samu riƙe. Kaga ni ban ce maka carbin nan wata sunna ba ce, kawai na riƙe shi ne ina ƙirga yawa. Ana ganewa? Yawa, wato in baka jingina abu da addini ba, ba mu da matsala da kai, amma ka jingina shi da addini har ma ka ce annabi ya ce, hai malam, lalle dole mu gyara zama kai mana cikakken bayani, domin mu ba mu wasa da annabi, kuma ba mu wasa da annabi ya ce. Eh, dole sai mun bi diddikin maganar. Eh, ta tabbata ko shaci faɗi ce. Eh, kasa akwai wanda ta tabbata, akwai shaci faɗi. Allah ya gyara zukatanmu. Ba a karɓan aiki sai ya haɗa waɗanga sharuɗa guda biyu: al-ikhlasu lillah wal mutaba'atu lirrasuli sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta'ala yake cewa wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Yahudu suka ce ba wanda zai shiga aljanna sai wanda yake ba Yahude ko ba Nasare. Tala ce tilka amaniyuhum, wannan tunaninsu ne, burinsu ne haka, sai su kaɗai su shiga aljanna. Allah ya ce abin ba haka yake ba. Eh, wato addini ba buri na ba ne, ba burinka ba ne, ba burinsu ba ne. Yadda Allah yake so haka abin yake zama. Eh, sai yake cewa qul hatu burhanakum in kuntum me sadiqin. Kenan da wannan aya mai malam yake kafa mana hujja a nan, hatu burhanakum, duk wanda ya kawo wata ibada Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kenan wanda ya kawo ibada ya ce ana samun lada, shi zai kawo inda ya gani, ba idan wani ya yi masa inkari ba ya ce ina annabi ya hana. Allah sa kun fahimci me nake bari. Ni da na kawo ibada, na kawo na ce a yi jilsatul istira mustahabi ne, sai a ce mun kawo hadisi. Idan na kawo na kuɓuta. Ni da na kawo riƙe hannu, sai a ce mun ina hadisi. In na kawo na kuɓuta. Idan wani ya zo da maulidi aka ce ina hadisi, sai ce ina annabi ya hana. Haka wannan ya zama rinto. Ko ba haka ba? Kai da ka kawo, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Salatul fati sau ɗaya ta fi ƙur'ani sau 60,000 ko sau 6,000. Ya fi ƙur'ani sau 6,000. Ai ko kaga da dole mu aje karatun ƙur'ani mu koma karatun mai. Wallahi dole in zama alaramman salatul fati, dole ne wannan. Eh, saboda me? Ta fi ƙur'ani sau 6,000. Sai muka ce wanda ya yi wannan magana, hatu burhanakum in kuntum sadiq. Ina muku misali da abin da kowa saba da shi ne. Akwai misalai da dama, amma wannan na san kowa zai fahimce shi. Ina aka faɗa haka? Kenan magana ta zama shaci me shaci faɗi. Eh, Allah ta'ala yake cewa bala ko ai wato bal ɗin da aka ce naqadun ne li nafihim. Eh, wato Allah ta'ala yana warware abin da su suka kore, domin Yahudawa sun kore shiga aljanna ga kowa sai su kaɗai ko nasara. Sai Allah ya ce bala. Bala ɗin nan wato kamar ka ce a'a ha kayya, abin ba haka yake ba. Ana ganewa ai abin da suka faɗa lan yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara, ba haka yake ba. Ana ganewa? Eh, magana ba haka take ba. Ya'ani yadkhuluha, wani zai shige ta. Bal wato bala, Allah ta'ala ce yadda al'amari yake shine man aslama wajhahu lillahi, wanda ya sallama ya miƙa kai ga Allah ta'ala, ya yadda cewa duk abin da Allah yake so shi zai yi a yadda Allah yake so, ba yadda shi yake so ba. Domin ibada sai Allah ne ya ce ka yi kafin ya saurare ka, sai kuma ka yi irin yadda yake so. Eh, shi yasa wasu ibadu Allah ya sanya musu lokaci, ya ce inna salata kanat alal mu'minina, sai ce me? Kitaban mawquta. Kenan sallah Allah ya sa mata lokaci, haka ne ko ba haka ba? Tunda Allah ya sa ma sallah lokaci, idan yanzu na tashi ne sallah asuba, yaya ta yi? To ina annabi ya hana? A ƙwarai kuwa, ai babu. Ƙwarai kuwa. Ashe kaga inna salata kanat alal mu'mina kitaban mawquta, lokaci ne. Aikin hajji ba a yin sa sai cikin ashhurul Hajj, watannin nan guda uku, ko ba haka ba? Watannin hajji. Kuma babu inda ake aikin hajji, ko da an yi wata Ka'aba a Iran, wannan duk wasan kwaikwayo ne. Ka'aba guda ɗaya ce tana Makka, ko an ƙi ko an so. Ana ganewa ai, nan ne za a yi Ka'aba. Ko da kai ka yi tawaye kana arfar ka a nan, kai kana da Arfa ne a garinku? Arfa wuri ɗaya ne, ko ba haka ba? Guda ɗaya ce. Muna ganewa? Da yanzu zan ɗauki azumin Ramadana, azumin yayi? Saboda me? Azumi na da lokaci. Da lokacin Ramadana zai zo in wuni cin abinci, eh, sai in ɗauki azumin da daddare zuwa safe sai in yi bacci na, da safe in tashi sai in yi buɗe baki. Yaya azumin? Kuna ganewa? To ina annabi ya hana? Idan aka ci gaba da ina annabi ya hana, rudani ne za a yi ta rudar da waɗanda ba su samu dama sun yi karatu ba, a yi ta rudar da su, ana ba su wahala. Yadda kake ganin yan bal, kawai kana kallon bal a can sai ka rasa ya aka yi ta koma can, kafin ka ankara kana bi sai ta ƙara koma. Kai mai kallo da ido ba abin da baka wahala. Haka ake wahalar da wanda bai karatu ba, kamar bal ta wasa da shi.
Kuma waɗannan malaman da suke cewa ina annabi hana, suna sane, cuwa-cuwa ce kawai. Malami in ya zama ɗan cuwa-cuwa, ai malam ana shan wahala. Da gangan suke yi, saboda sun san awwamu ke bin su, gama garin mutane waɗanda ba su da rariyar da za su tace magana, ba su da ita. To kaji Allah ta'ala ce wanda ya miƙa wuyansa ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa, falahu ajruhu inda rabbi, yana da ladarsa wurin ubangijinsa, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ai man aslama wajahahu, me ma'anarsa? Man akhlasa amalahu lillahi, in ji Imamul Barbahari. Ana ganewa? Shi kuma sharhi da Fauzan Fauzan ya kawo, man akhlasa amalahu lillah, wanda ya tsarkake aikinsa ga Allah, wa huwa muhsinun, wa huwa muhsinun, ai muttaba'un lirrasuli. Kyautatawa a nan shine bin annabi. Babu kyautatawa da za ka yi irin ka bi annabi yadda ya yi. Ka bi annabi yadda ya yi. Shi yasa a duniya babu wahalalle irin nan tatsini ɗan Kala Kato ba, ya fi kowa wahala, saboda ya riga ya kulle wa kansa ƙofofi a addini. Ya ce babu abin da zai yi sai ya gani a ƙur'ani. Da an fara tafiya sai a ga wallansa. Abu da yawa da yake shi ma bai cikin ƙur'ani. Ina alƙur'ani ya ce kai azahar raka ɗaya? Ya faɗa? Ya ce kai azahar raka huɗu? Ƙur'ani ya faɗa? Ya ce kai takwas? Kuna ganewa? Ina alƙur'ani ya ce kai asuba raka'a biyu? Ya faɗa? Allah ta'ala da ya ce a yi aikin hajji, a ƙur'ani ya faɗi watan da za a yi? Ana ganewa? Kawai ce a yi watanni sanannu, watanni, ko ya ce ya faɗi sunansu? Da Allah ya ce a yi ɗawafi, wal ya tawafu bil baitil atiq, ba ka Allah ya ce ba? To idan ka zo ka yi so ɗaya, san ce gafata malam, da Allah a taimaka min da aya da ta ce a yi ɗawafi a zaga so ɗaya, aya da ta ce a yi sau ɗaya. In ya yi sau biyu ma ba zan bar shi huta ba. Ce malam, a taimaka min da ayar da ta ce a zagaye sau biyu. Ana ganewa? Ina ayar da ta ce a yi sau bakwai? Ina wadda ta ce a yi sau 14? Tunda kai ba ruwanka da hadisi. Idan ya sa ɗakin Ka'aba hannun hagu, sai in ce gabata malam, ina Allah ya ce ka mai da ɗakin hannun hagu ka zagaya? A ina ya faɗa? Daidai wurin nake so in gani a Qur'ani, dan ni ma gaban an tambaye ni in faɗi. Idan ya maida hannun dama, sai in sake tambaye shi, ina Allah ya ce a maida hannun dama? Da Allah ya ce a ba da zakka, yawan abin da ya ce a ba da zakka a hatsi da dabbobi, daga yaushe ne zakka za ta fara? Kuma ya yawan abin da zai kai tumaki nawa Allah ya ce a ba da zakka a Qur'ani? Ina aya da Allah ya ce in tumakinka sun kai 40 ka fidda zakka? A aya karara, tunda ka ce Qur'ani karara, ni ma na yadda karara, zo mu yi karara. Ko ba haka ba? Sannan kuma a cikin 40 nawa zan ba da? Ka dai san ba za ka je cikin hadisi ka ɗauko mun ban yadda, tunda ka ce ba hadisi. To yanzu mu yi magana Qur'anin can. Eh, kaga wannan rudani ne jama'a. Idan za a yi ta kawo irin wannan misalan, wallahi sai gari ya waye, kuma wallahi ba su iya kawo dalilin a Ƙur'ani dai ba shi. Dole sai an koma sunnar Manzon Allah. Ashe da Allah ya ce man aslama wajahahu, wanda ya miƙa rayuwarsa, ya miƙa fuskarsa ga Allah, ai akhlasa amalahu, ya tsarkake aikinsa gawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ya ce wa huwa muhsinu, yana mai kyautatawa. Ma'anan muhsin shine muttaba'un lirrasuli sallallahu alaihi wasallama, yayi ibada dan Allah, yana mai bin annabi a cikin ibada. Shi yasa wanda ya zama Ahlus sunna ya zauna lafiya. Ana ganewa ai? In ya tashi ibada sai ya yi yadda annabi yayi, sai ya zauna lafiya. Irin dawafin annabi, irin sallar annabi, irin hajjin annabi, irin bacci na annabi. Ana ganewa? Duk abin da annabi ya sai koyi. Kaga ya zauna me? Ya zauna lafiya. Allah ta'ala ya ba mu iko mu kiyaye. To kaji wannan kenan, wato muttaba'un lirrasuli sallallahu alaihi wasallama min kulli ahad, kowane ɓangare.
Ko daga wace kabila ka fito, ba waɗancan sun ce lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. To nan ko daga wace kabila ka fito, ko daga wani gari ka fito, ba ruwan Allah da kabilarka ko garinka. Abinda Allah ke la'akari da shi, ikhlasinka da mutaba'arka. Me Allah ke la'akari da shi? Ikhlasinka da mutaba'arka, wato min sa'iril alam, na sauran mutanen duniya. Bi hadaini shartaini, da waɗannan sharuɗa guda biyu, su ne mai al-ikhlasu wal mutaba'a, ko yin ikhlasi da ainihin mutaba'a. To saboda yanayi, insha Allah nan za mu tsaya a kira sallah, don ko mun shiga wannan ba za mu iya samu mu gama shi ba. Amma dai na san wannan babin da muka koyi ikhlasi da mutaba'a, insha Allah zai dan haska mana wani abu a cikin rayuwarmu. Allah muke roƙo tabaraka ta'ala da ya ba mu ikon bin abin da yake daidai, ya ba mu ikon kauce mu abin da ba daidai ba. Idan Allah ya kai mu darasi na gaba, insha Allah ta'ala, za mu tashi ne akan arrida bi qada'illahi, yadda da hukuncin abin da Allah ya hukunta ya kaddara wa. Idan Allah ya hukunta abu ya kaddara, mutum ya yadda da shi. Yauwa, cewa wannan abin daga waye? Daga Allah ne. To kar ya kama yan kame kame da yan camfe camfe da yan dafe dafe. Allah ta'ala ya dora mu akan daidai. Ina mai kiran sallah? In an kira, kaga ko da ila za a ba da dama mai tambaya ɗaya haka ko biyu, lokaci ya ida cika sai a yi sallah. Subhanakallah.